Ai kaga an duk annabawan da Allah ya aiko ma al'ummomi, za ka ga za su yi musu bayanin duniya, za su yi musu bayanin mi kuma lahira. To mu a zamanin mu sai a ce malamin addini kashi magana akan abin da ya shafi shugabanci. In ma ya magana akan shugabanci, sai a ce wanga malami lalataccen malami ne, kuma malamai musulmai suka against ɗinai. Sai haka malamai musulmai suna kai ma malaman addini hari. Yanzu kamar a ce irin abin da ya shafi shugabancin Najeriya, da malamin addini ya tuya magana, sai a ce ka gani, ka ga munafikin Allah, ka ga munafikin Allah, dan sun duniya, makwaɗaici. Malami bai sai magana ba, ya karanta Alqur'ani bai sai magana ba, ya karanta hadisin manzo Allah bai sai magana ba, ya tai jami'a ya yo digiri jama'a, ya yi computer science ko ya information technology ko ya karanci biochemistry ko ya zama wani likita, ya to in dai yana karanta Qur'ani, yana karanta hadisi, yana wa'azi, sai ya ce to tsakani da Allah bai kamata mallamin addini shi magana ba. Amma ga wani jahili daƙiƙi wanda ko tutu ya bai iya wankewa ga sunan addini, amma in ya to zai magana, me ya karanta? Sai ya ce shi ya karanta political science. Don hakan ga wanga da ya karanta Qur'anin Allah, ya karanta hadisin manzon Allah, ya karanta shi ma ya full science din, ya karanta political science din, amma bai isa ya magana akan siyasa ba. Don me? Saboda ya taɓa cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Sai ya ce a malamai su cire bakin su daga harkar siyasa, masallaci annasu su jira sai wani shege ya zama gwamna sai su roƙe to ya gyara musu masallaci. Su jira sai wani fasiki ya zama gwamna ko shugaban ƙasa to ya gyara musu masallaci. Wanga akwai zaluncin da ya kai wannan? Ka te jami'a, na te jami'a, kuma ta Najeriya din, kuma ka ce ni ban isa in yi magana ba don ina karanta Alkur'ani, ya karanta hadisi. Ku duba yadda aka mai Isa Ibrahim Pantami yanzu. Na ga wani ma bai Yahude bai kun sa annabi ya ce Yahudawa kala biyu ne. Akwai bai Yahude baki, jiki ne su baki kirin yake, amma zuciya irin ta Yahudu. To na ga wani bai Yahude wai in Isa Ali Pantami na son takarar gwamna, to ya aje wa'azin da ya kai, ya aje karantarwar Allah, ya aje karantarwar manzon Allah, sai ya to takara. Kuma waɗanda adda irin wannan aƙida suka cewa Allah muna cikin damuwa, kai mana magani. Wani Allah ku faɗa mana, wani Allah kuke ƴan Najeriya, wani Allah na haka sai ya kawo muku sauƙi? Kun ce ba ku son da'awa Allah. Kun ce da karuwai, karuwa na da mata hito takara a bata minista, mawaƙi na da mata hito takara a bashi minista ko a mai wani babban director general ko wani permanent secretary, amma mallamin minista ko gwamna, amma mallamin addini baya da, bai da hurumin. Isa Ali Pantami fa professor na, ba na hadisi ba, ba na Qur'ani ba, ba na fiqh ba, ba na lugar Larabci ba, professor na na information technology. Ko cikin ƴan boko su an manya a duniya. Ko cikin ƴan boko Isa Ali Pantami su an manya a duniya. Abin da ya shafi harkar technology, wannan gata nan ne, gata ne ga Isa Ali Pantami na iya sarrafa ma ita. Amma shi na an ka ce bai sai magana ba, wai tun da ya ce yana iya mulki, ai ya taɓa wa'azi can dole soke 'yan siyasa, sai mi ya soke su? Sadda yau nan maganganun, jahili na ga lalurorin mulki, kuma yana ganin cewa lalle ba a shiga a gyara, da baya gano cewa wallahi akwai haɗari wannan wa'azin da annan yana yi, ƙara ya sako wannan fatawa ya dawo ya shiga a yi gyara da shi. Wallahi duk limamin da ƙasa gaya wa'azi har ya ƙare bai ya gyara Najeriya in ba shi ya shiga cikin laluran nan ba. Na rince muku da Allah, duk yadda aka so Najeriya ta gyaru, ba ta gyaruwa ga hannun jahilai. Allah ya magana cikin Qur'ani ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Jama'a, da waɗanda sun kasan Allah, sun kasan addinin musulunci, suna daidaituwa da waɗanda jahilai? Suna daidaituwa? Yanzu Isa Ali Pantami akwai laihin da in yayi shi da kace akar maka Allah ka ji tsoron Allah, sai jiki ne ya yi shokin. Amma yanzu ire-iren waɗanda ba shi ba, wanda bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, bai san fiqh ba, baya da alaka da Allah, ka isa kai mai magana ka ce ji tsoron Allah ya bari? In ma haka mai magana sai ce ka tsaya nan, ba magana Allah akai ba, dan siyasa ake yi, kuma siyasa mana hujji ta da ƙarya da zalunci. Magana wai a gayyato kasusu wanda ya baya, wannan zalunci ake kira irin wannan. Saboda in dai ko san da ya wa'azin nan, tabbas shi iyaka fahimta ta yi cewa 'yan siyasa mutanen banza ne. To yanzu mu mun yadda a ce mutanen banza gaba ɗaya su ta shugabantar mu? Mun yadda? Adalci ne gaba ɗaya mu fassara cewa duk wanda an na kirki Allah bai ba shi shugabanci? Kuma sun muka Allah ya gyara mana Najeriya? A ni iyaka fahimta ta yanzu, 'yan Najeriya ko 'yan Najeriya 'yan arewa, wallahi ƙarya muke yi, ba mu son Allah ya gyara Najeriya.
Wallahi tallahi iya ka fahimta ta annan. Dan arewa wallahi ƙarya yake, munafikin Allah na. Dama da yawan ƴan arewa jikokin munafukan Allah na. Da yawan su. Isa Ali Pantami wace jiha yake? Gombe. Gombe da ake magana yanzu tana da musulmai, tana da Kirista. Kiristoci ya kama Isa Ali Pantami hari ko musulmai? Ɗaya. Sannan ku ku bincika, na suke layi, ku ku bincika wanda a gwamnan Benue yanzu fasto ne. To shi malami mai wa'azi shi a haramu ya zama shugaba? Ga gwamnan Benue can fasto ne, fasto mai shiga coci, limamin coci ne. Mu kenan mu ƴan musulmai ƴan arewa haramun mu mun shugabanci, amma fastoci ya halitta su yi. Osinbajo shekara ta 8 bayan Buhari, fasto na shugaban ƙungiya. Shugaban ƙungiya ne mai zaman kai ne shi awwa kuma ya zama vice president a Najeriya tsawon shekara 8, ba wanda ka ji ya ɗaga hannu, da musulmai da kiristoci babu wanda ce ba a daidai ba. Amma yanzu tun da mallamin addini ya ce zai takara, ai ya taɓa wa'azi, ya yi laihi, ya yi wa'azin, ya yi laihi. To ya tuba yau, ya gano ya kure, kuma ya gano bai iya ceton ƴan uwa ne sai ya shiga an dama da shi. Kuma da yawa zan cewa a'a, ai Isa Ali Pantami ya shiga don ya ji daɗin ya hau kujerar minista ya sha daɗi, shi yasa ya kai. Ko da Isa Ali Pantami to minista a Najeriya, ubanka in yana aikin gwamnati bai albashi ne ba. Jami'atul Islamiyya yake lecturer, can yake lecturing, ta yaka bincika nawa albashin lecturer a Saudiya. Dole ka ta ka bincika. A za ka irin ubanka na maciyaci. A wasu wai ka san abin da mutane ke duk da dai wasu ustazai ka dan bata mana suna. Ka san da ka to kana magana sai a kama kallon ka, ai maciyaci yake, ustazu na asali maciyaci ne. Ustazan da lokacin suna ce mutane wani mabaraci mabaraci, asalin su maciyata na, uwayen su maciyata ne. To su yanzu sun ka samu arziki, shi yasa suka suka wasu. Wallahi da kaga malami yana magana ce wani ai wani makwadaici na kaza kaza, wallahi asali ne ko ɗari bai da. Mai arziki bai alfaharin arziki, wanda ya gada arziki bai alfaharin arziki. Amma sai a'a, ai harkar yi abai da yanzu ya dana ya sha kek ɗin abin nan presidential villa ya sha dan hasada. Annabi Muhammadu yana saba mai Yahudu a ko'ina, don dole mu saba mai Yahudu. Dole malaman da ta sun kai boko su shiga jami'o'i, su shiga manya-manyan ministries su yi aiki don a samu canji. Kun dai ji maganganun da na faɗa game da maganganun da ake yi na Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan watan mun samu abubuwa gudan masu yawa cikin kwanakin ga namu. Na farko dai wannan kadiya ta Isa Ali Pantami da ta yi an sa me ake kiransa membership card na jam'iyyar APC da yake yi, da duk abin da ya biyo baya na criticizing ɗin da ake masa. Amma mu musulmi mu yi maka mu'adalci, tun da ƴan uwan zamanmu na Najeriya kuma suna da addini, su suna hitowa suna takara, ana ba su mukamai, kuma mu amma ana haramta mana namu. To jama'a musulman Najeriya jahilai ba kuma na adalci ba, wallahi kun zalunce mu. Don abin da yasa nace jahilai, ku yi hankuri, na amfani kalma mai zafi. Abin da yasa nace jahilai, kun ki tsayawa ka koyi addinin musuluncin ku da Allah ya aiko ku da shi, kuma kun yi tsaye sai kun kare addinin da bakin ku. Saboda in an ka ce Najeriya, karuwa na iya takara, dan fashi da makami yana iya takara, abin da me ake kiransa, dan taure yana iya takara, kowa na iya takara, amma banda mallami mai wa'azi in yayi boko ko kamar Habib Makoli. Bai halitta a ce yayi mi ba, bai halitta a ce ya tsaya takara ba. To an ci amana, an ci amana, an ci amana, an ci amana mu Ahlus sunna, mu musulmi, an zalunce mu. Don hakan ga yana da matuƙar muhimmanci masu addini ku hito a yi tare da ku. Bai yiwa a ce ni yanzu ina tare da limami na da mamunmu, a ce mu muna masu addini sai dai mu kallace ƴan iska shugabance mu. Jama'a muna cikin wanda aka shugabanta ko ba mu ciki? Yanzu ban tami ana shugabanta ta ko ba a shugabanta ta yi? To shi me yasa yake haramu ya zama shugaba? Shi wa an shugabantai, amma kuma shi haramun na zama shugaba, an yi adalci da shi da ire-ire ne. Sannan na baku misali ga Benue can, fasto a gwamna yanzu, fasto. Ga Osinbajo nan, ba wai fasto ba, kun san irin mukami ne, mukami ne guda ga musulunci mu kun ga irin a ce Balalau, Sani Yahaya Jingir, irin su Marigayi Ɗahiru Bauchi, irin su Zakzaky, ba su a shugabannin addinai ba na Najeriya. To irin mukamin su a gare cikin addinin Christianity, amma yayi ba president shekara 8, amma kun bai laifi ba. Amma yanzu in wani malami ya hito, ku ƴan arewa kuka cewa ba ku son na Allah, don Allah bai iya hukunci ba.
Wannan bilisani halikum, halayenku abin da suke karantarwa, duk wanda ya karanta Qur'ani ko hadisi to bai cancance zama shugaba ba. Don mi? Saboda Qur'ani ba littafin ƙwarai ba ne. Aikin ku haka ne yake fassarawa. Wallahi ni ga tawo tunani, ban ce Isa Ali Pantami bai kurakurai ba ko bai da kurakurai ba, ban ce ba. Amma ku lura kai saboda zaluncin 'yan arewa. Don Allah jama'a, wa a yanzu minista na communication? Don Allah 'yan masallacin ku faɗa mai. A suna na zaka faɗi. To sadda Pantami na minista na communication, duk Najeriya da musulmi da kahiri har na goye ya san suna nai, saboda ƙiyayya da shi da hasada da shi. Har na goye. Amma yanzu ga wanga da annan dare da rana ƙara mana kuɗin data akai, kuma aka ƙara mata kuɗi kuma a barkata ta lahiya lau su ci kuɗin su babu babbaka, amma babu wanda ka cewa ko ƙala. Don mi? Saboda ba limami ba ne. To wannan ita ta farko. Ta biyu, sai matsalar tsaro. Kowa ya ga bidiyon wasu mata da 'yan ta'adda ke bugu, sun ci zarafinsu babu ma adadi, sun yi kidnapping ɗinsu, sun ɗabe musu hijabi, sun ɗabe musu ɗankwali, sun sa kan bindiga suna bugun su har jini yana hito musu. Ya Allah, kai ne Allah, Allah ka isa musu dai tukuna. Allah, waɗanda sun kai musu haka na, Allah ka sauka musu da bala'i da fitina da tashin hankali. Abu na biyu, ina Christopher Musa wai? Don Allah a tambaye mana Christopher Musa. Shi ya ce shi wallahi bai da alaƙa da iyaka ta shi kashe ɗan bindiga. Wai don Allah me ya kai duk kwanakin ga kashin bayan Allah ɗaya kai ana wulaƙanta su da zama minista? Kusan an ce kusan mutum 100 da wani abu an kashe a jihar Kwara shekaran jiya. An sace mutum 170 a jihar Kaduna. Yanzu ga waɗannan an ce jihar Zamfara ne, ban da shaida an ci. Ana wulaƙanta su. Jami'an tsaro duk shekara ta Allah sai an yi budgeting an hitar da tiriliyan ba guda ba. Wai ina aka kai kuɗaɗen mu ana ba sojoji da 'yan sanda, ana ba su kuma ba su aikin komi? Kun ce yaƙi za ku yi, don Allah ina yaƙin da kun kai? Ko kuna nuna ɗaya iyaka in zanna cikin rediyo in ce a'a ni yaƙi zan yi, sai a ce lalle kai ƙoƙari, kai ƙoƙari. Shi wa credit ɗin da talakawa na ba su wa. Ce lalle wani bai son 'yan ta'adda ba. To da bai son su miye musu? Yana riƙe da bindiga, ya yi zama chief of defense staff na Najeriya. Yanzu shi an ministan tsaro na Najeriya, kuma ya hira da BBC, ya hira da kowa, ya ce zai kawar da ta'addanci. Wallahi radda ya hau abin karuwa ɗaya ƙare. Kuma 'yan arewa har murna mun haka yi da an ka bashi. To mi yayi? Waɗanda adda fahimta sun ka ce yaran da iskancin su ya yawa, tunda Najeriya ba da gaske take yi ba, Najeriya ba su da alamar gaskiya, Najeriya babu shugabannin su ba da gaske suka yi ba, a iskan mu yaran nan don Allah a rorroke su aji makami. Sai an ka ce musu ai malaman nan ma sun zama 'yan ta'adda. Sai sun ka ce a malaman nan kuɗi aka ba su saboda ɗaya rashin adalci. Yanzu don Allah kai ɗan Najeriya baka ji ko biliyan nawa, biliyan nawa mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa ya ta suwa budgeting ba ga matsalar tsaro ba? Cewa ya tiriliyan 1 da biliyan 700 da 'yan sama an ka hissuwa game da harkar tsaro. Tiriliyan naira biliyan 1000 da naira miliyan 100 da naira biliyan 740 da wani abu su ya faɗa. Tsakanin ku da Allah kun ga alama aikin? In ma shekaran kwanaki na wani bidiyo na From Mansur ya ce sojoji za suna wani wuri hanyar Isa ko Sabon Birni, suna taya tare sojoji, motar su ta lalace. Ƙarshen magana dai motar sojojin su da sojojin na waya escort su ne jawo motar sojojin ta dawo gida. Su sun ka jawo motar. Ba wai magana soja shiga bai ba shi kariya ba, a'a, motar soja, soja na cikin mota ta yi amma an ɗarmo mata tsawo. An ɗarmo mata. In mun kai magana sai a ce a'a wai wasu 'yan siyasa na. To ga shi kai general, ina kuɗin mutane wai? Ya Allah kwaci kuɗin tsaro, ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah kwaci kuɗin tsaro ki bari ai aiki da su, Allah ka kiyaye gwamnati ta yi. Ya Allah ka ɗebe mai albarka ko ina yake, ko wane na kuma in ya ɗarma bel, in ya ba in bel ya ɗarma ba, in kaca ka ɗarmi, Allah ka ɗebe mai albarka. Me amfanin ku? Ana kashin ƴaƴan mutane, ka dibi matan mutane ho jama'a, an ɗebe mata hijabi, an ɗebe mata ɗankwali, an yi mata bulala, an buga mata bindiga. Wai ina kuɗin mu da an ka ba su a so makamai a yaƙin? Ina suke? Ya Allah kwaci su, Allah ka sa ya ci bala'i. Ya Allah kowa adda dama yayi wani abu ya ƙi, Allah ka zubo mai bala'i. Wa Allah waɗannan yaran wanda bai da niyyar tuba, Allah ka tadda mai da hankali, Allah ka jeho mai bala'i da fitina da kaskanci da wulakanci duk inda yake. Amma dai wannan ta ishe mu, wannan ta ishe mu, wannan ta ishe mu.
An ci zarafin musulmai ko yanzu an wulaƙanta musulunci da musulmai, amma akwai hannun mu musulmai a ciki, saboda ba mu son ƴan uwanmu. Ku tambayi me dalili. Lamba ta uku cikin maganganun da ni, ku dibi rigimar da aka yi da Supreme Council ta malaman Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. Bashir Aliyu Umar. Shugaban INEC mai ci yanzu ya rubuta takarda mai feji 80 da wani abu, ya kai ma American, ya ce arewacin Najeriya dare da rana babu abin da aka yi illa ana zubar da jinin Kiristoci. Sai ga shi ɗaya an ɗauki shugabancin mu gaba ɗaya miƙa mai. Shi adda yuƙa, shi adda nama, shi adda dama ya ce wanga musulmi na ya ci zaɓe, wanga kirista na bai ci zaɓe ba, ko wanga musulmi na ya faɗi zaɓe, wanga kirista na ya ci zaɓe. Yanzu wanda ya mana gaba ƙarya, kuna tunanin a kawo mai sakamakon zaɓe ya faɗi gaskiya? Wallahi ba mu taɓa ke kashin kirista ba, ba mu taɓa ba da shawara a kashe kirista ba. Sannan ni ina alfahari da jihata ta Sokoto, ba a taɓa kirista, ba a wa kirista wulaƙanci. Ni jihar mu ta Sokoto, in dai kiristan nan ba ya mana ganganci ga addinin mu ba, to wani wata matsala ta tara ba. Amma dai haka ɗaya a ce ga wani kirista wani musulmi wulaƙanta shi, ba a samu a Sokoto. Sai musulmai sai haka suna cewa ai ba ai adalci ba, don me za a cewa sauke shi kirista? Kirista nawa an kai mana reference da shi ba mai magana ba? Bari in ba da misali kaɗan. Shugaban sojojin Najeriya zamanin Buhari, abin nan, Chief of Defense Staff, shi wa shi? A'a. A'a. Kwaɗa mana shi. Kirista ne. Chief of Army Staff nashi shi a Faruku Yahaya, da shi an haƙar gwamnati na Sokoto. To da Tinubu ya taho sai ya cire su, yabba Christopher Musa Chief of Defense Staff, yabba Lagbaja kuma Chief of Army Staff. Kirista. An ka cire ɗan uwan musulmi an ka ba Kirista. An ka ta yi haka nan. Ana nan Abdulrashid Maina shi a EFCC. An ka cire shi an ka ba wani Kirista kuma. Duk ba mu ce ko ƙala ba. Ana nan ana tafiya, an ka taho kuma an ka cire wannan mi sunansa, a tenuwar aiki na 'yan sanda ta ƙare, an ka mai renewing ɗinta don kawai musulmi sha. Yanzu wangan aiki da asama ritaya ya kamata, ritaya ne. Ritaya ne. Na uku, an ka taho an ka cire Ganduje da ciyaman nawa na jam'iyyar APC, an ka ɗauko wani Kirista da jihar wa, da jihar Plateau an ka bashi. An ka cire Ganduje. Ana nan ana taya an ka to an ka cire Badaru, musulmi ɗan yankinmu, kuma ɗan aƙida mu ma ahlus sunna, an ka cire shi an ka ba Christopher Musa. Christopher Musa akwai wanda kun ka je adawa da shi? To duk waɗanda mu ƙiyayya da su ba, to don me mun ka nuna mana an ƙiyayya? Saboda shi abbai su mu, ba wai dan yana Christianity mun ka ƙi shi ba. A'a, saboda yawa musulunci da musulmai zalunci, shi yasa malaman mu sun ka ce ba su mi, ba su sonai. Mu ma ƴaƴansu wallahi ba mu sonai. Tinubu wallahi ka sani, billahi lazi mu ne maka hankali in kace sai ka bashi. Ba mu tsoron ka wallahi, wallahi kun ga ku jira ga ta wa'azi, wallahi da duniya hauta ban tsoro uban kowa sai na sauka. Wallahi mu ne maka hankali. Magana wai wani ya to ya ce muna wallahi sai ya muna wulakanci mu ƙyale shi, wallahi lokaci ya wuce. Wallahi ba mai mai san cikin uwata. Na riga na hito wallahi har da hurhura na fara. Don haka wallahi kowa ba mu shakka. Kuma gwamnati wa kuma ta riga ta ƙare, sauranta shekara guda. Wani wata, wani wata shekara mai zuwa cikin irin watan da za a zaɓi. Don hakan ga wallahi mu musulmai ba mu yadda da shugabancin shugaban INEC na yanzu ba. In kuma an ka ce sai an yi, malamanmu sun ce kan mu yi zaɓe. Sai mun gani kwanakin baya, watannin baya, sadda an kai zaɓe a wagga shekara 2020, nawa an kai zaɓe? 23. Kiristoci sun ka ce Kirista ya Muslim Muslim. Duk inda Kirista yake waye zaɓa? LP, Peter Obi. Don hakan ga musulmai, in malamanmu sun ka ce kan mu yi, wallahi mu shirya mu ɗauki sabon fati. Mu wa shugaban ƙasa kayan da ba ta yaya kai na faɗuwa ba, na riƙe Allah mun haka sashar in yau in mun ka zaɓe ya faɗe ya rasu. Kun san rasuwa ai ko? Don kar ku yi mamaki wa, mu muna waɗanta ne abin da a cikin zukatanmu na muka waɗi, wallahi da cikin zuciyata magana kawai haka da take. In ya ce sai ya yi, To wallahi wa in uttum uduna, wallahi in kun koma sai mun koma. Ni wallahi dama tun farko ban yi shi ba. Kaga sauƙi ne yanzu in ƙi dai. Wallahi in ya ce sai ya taɓa mu, wallahi musulmai muna kira malaman mu Supreme Council ƙarƙashin jagorancin Dr. Bashir Ali Umar sun ce mu nisantar da kanmu gaba ɗaya daga zaɓe. To in ya ce sai ya yi da ƙarfi, yana ganin kamar ba mu zaɓe sai su zarce ko? Wallahi gaba ɗaya wanda bai da ƙuri'a kowa ya waɗa ne ƙuri'a. Wallahi mu zaɓi sabon fati. In ƙuri'a mu ta yawa mu gani don uba ne kai bar sakamakon zaɓe. Tunda ya ce bai su musulmai. Kuma in aka kawo mana ko Kirista mai dama dama za mu zaɓe shi. Kun gane, mu ba mu hana muna haɗa da Christianity ba, wani party wanda dai wanga dai na wanga da an kai mana hukunci shi za mu ramawa. Shi za mu ramawa. Wannan ka ce a'a ku ban magana, masu wa'azi suna magana siyasa. To in mai magana siyasa mai magana mi? Mai magana ubanka? Ana shugabanta mu, ana suya mu, ana wulaƙanta mu, kuna gani ana ɗaukan matan mu ana kai su daji ana yi musu bulala, ana ɗaukar kuɗi ana ba wasu suna gina manyan gidaje, suna sai ma ƴaƴansu manyan motoci, su tara mutum 100, mutum 200, su ɗaura musu aure ɗaya rana, muna kallo. Da ya talaka sai dai ta yi zina. Kana gani in ka shekaran jina kallon talabijin, talabijin aka ce mai kowa ga waya, sai ga yarinya ɗaya ana hira ta miki waru, wallahi mijin ta kai ta wani ce yana son ta aure, ya yaudare ta, ya aje ta ɗaki wata 6. Ana yi maɗaya mawadaci haka nan. Ɗaya talaka aka aje wata 6, ita da bata da abinci. Ƴaƴan talakawa na duk ake ma wannan. Me ya kawo? Talaucin da an ka jefa al'umma a cikinsa. Shikenan. Don haka ga mi an magani, wallahi sai mun ɗebe abu biyu: kwaɗai da tsoro. Kwaɗai wallahi da tsoro. Kwaɗai da tsoro. Sai mun cire hubbud duniya wa karahiyatul mauti. Don yanzu wannan su asa kunne guda uku. Na farko, Isa Ali Pantami, ci gaba da takararka. Sannan sauran ustazan su hito takara, muna nan da su duka, sai mun ce duk su hito. Su Honorable Usman, duk kowa ya hito. Ba wai cewa mu cewa ya hito da gudu za mu ni ma zai mai fasta.
Allah saka da alkhairi.
Duka duk wani wanda a ustazo wanda ya san yana da digiri mai kyau lahiyayye ko masters, to shi hito takara. Sannan mu mai wa'azi. Amma bai yiwa wallahi a kama kawo mana karuwai ɗaya su ne mana wulakanci da ƴan daudu da waɗanda masu kama da su. Kuma in mun kai magana sai a ce malaman gawa. Wai kun san renin wai mara kamar ustazu, wai son ɗaya kai wai in ni zaɓai jibi sai to ya fakin baya gyara mana masallaci sai ba mu na addu'a, sai a ce yanzu wallahi gwamna wane ya wuce, a ustazai na can sun karɓi na addu'a suna kokowa. Akwai wulakanci. Don Allah an wulaƙanta addini ko bai wulaƙanta shi ba? Yanzu Isa Ali Pantami ka ɗarma arme yana tsaya an sana addu'a, yana sana addu'a. To shine suka hasada in ku gane ba, saboda sun san ba bai cikin ya ayyuhan nasu masu jiran Allah a kawo 10,000, 20,000. Ko wani ɗan siyasa ya zo ya tara dabin kuɗi ya kawo ɗan shi ana miƙa mallamai kawai kun ka san almajirai. To jama'a, bana da mu za a yanta fa, sai dai komi taka zama ta zan. Wannan shi a maganganun da muka faɗa, kuma ina ganin ƙilan karatu mu gashi ban ƙare babin ba. Karatu mu kuma nan ya kamata ya kwana na wannan shekara, sai dai in Allah ya kaddara na Ramadan in muna da rayuwa da kuma adadin da kwanakin da Allah ya ɗebo muna can, sai a yi ta yanta cikin watan Ramadana kam. Don sannan gaskiyar lamari saƙo ne za mu turawa da yawa. Don wallahi ba mu ƙyale shugaban ƙasa shi ba muna maki a matsayin shugaba. Duk wanda ganin laihinmu kuma ya ganin laihinmu, amma wallahi sai mun haɗi. Kuma wallahi gwamnoni ku ba shi shawara, don kun san wallahi an mun ka ta zaɓe zage za mu yi. Wallahi an ka ta zage za a yi. Kun gane Hausa ta ko ku gane ba? Wallahi in mun ka san kun goya mai baya, wallahi ba mu biye ku gaba ɗaya za a zage ta.
Sama har ƙasa.
Wallahi iyaka ko da tsoho ka tashi da sai ai mai aski, ma askin dare ya aske shi. Kun san ma askin dare ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.